Wallahi tallahi na yi misu. Ka san na tuka keke na fi a Sudan.
Allah.
Ai a daidaitaccen su da raƙuma suke.
Kai jama'a.
Allah da ke gaya ma ba irin da nan ba ne, nan an zo an haɗa mu da wani bakin ƙarfe a nan.
Lalle da
Abin da ba mai shayi dan kara min da Allah bakin ruwan nan, dan ka san zaman Laraba ya sa ni ma na zama dan zuwa mishi.
Mutumin to ai kai a cikin Larabawan ma na kaman kai bakin balarabe.
Masha Allah. Ka san wani abu ne?
A'a. Sai ka faɗa.
Wallahi na kasa da kuka. A ba mai shayi ban face ka kona ni ba.
To har ni da ban ce ka ban ba ma ka ƙone. Allah shi ne ka.
Ka san har ya ci ka tuna min da wata sahiba ta.
Allah.
Wayo.
Ni bai maka magana ba sai kai.
Malam, abada. Ina musulmi ka zo ka yi tagumi ga shayin ka yin sanyi. Me yake faruwa ne da
A ba ku.
Ai ko makawo ya tashi ma ya gani kasa akwai matsala. Kawai ka gaya mun ka sani ko in taimaka ma a garin nan bayan da ban sani wallahi kusa ma kusa ma lungu da sako. Ka gaya mun ka je ko in taimaka ma.
Ka gaya masa zai iya taimakon ka, shi ya fi ni sanin garin nan. Ni ba abin da na sani.
Me yake faruwa?
Haka ne. Ni ba ɗan garin nan ba ne. Ni ba ne.
Allah sai. To me yake faruwa ka zo ka yi tagumi? Ka gaya mana mana ka san irin taimakon da damu.
Na zo neman wani mutumi ne. Wani azzalimi. Ya zalunci rayuwata.
To amma waye ne haka? Ka gaya mana mana, ka fito a mutum, ka fito kai tsaye straight forward. Me yake, waye ne shi?
Haka ne. Wannan mutum azzalimi ne. Sai sa na ɗauki alwashi. Duk inda yake sai na neme shi. Ko da dai zama maslaha sha rayuwata. Zan baka takaitaccen labarinsa.
Assalamu alaikum. Ya.
Amma alaikum salam.
Na kwana ya.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya kalau.
To madalla.
Ya cikin gida?
Lafiya kalau.
A ya wani shawari na zo da shi. Ba za ka damu ba. Kuma da fatan dai ba zai ɓata maka rai ba yaya.
Kana ɗan uwana, wani shawari za ka bani kuma ya ɓata min rai?
A yaya, tun da mai ɗakin ka Allah ya mata rasuwa. Yanzu baka sake yin aure ba yaya. Kuma ya kamata a ce ka yi auren na yaya.
To, na ji batunka. Bakin auren ba ne. Wa za ka aura? Kada a yi auren a zo a takura ma yarinyar nan Salma. Shi nake ji nake hange.
Gaskiya ne.
Wannan shine tunanina.
To yaya, komai aka taɓa Salma, komai aka taɓa Salma, yanzu haka za ka yi ta zama yaya.
To ba nan ma. Ina batun abincin dabbobi da muka yi da kai, na san ya kusan ƙarewa, ka zo karɓi kuɗi a saya musu. Ban ji ka ce min komai ba.
Allah sarki ya, ai akwai ɗan harawan nan da na tara dan saida. Shi na dinga ba su yaya.
Wannan ka tara don buƙatan kanka ne.
Gaskiya ne.
Ya za ka ɗauka kuma ka yi buƙata na da shi? Kai kana da buƙata.
To ai yaya, kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Haka Bahaushe ya faɗa. Amma mu shiga daga ciki ka karɓi kuɗi. Ka samo musu abincin da na umarce ka. Sa'an nan kuma sauran kuɗin sai ka yi hidimanka da shi na yau da kullum.
Ba komai yaya.
Mu shiga ciki.
To yaya.
Kai, gaskiya fa ni Ado, wallahi na gaji da noma. Wallahi noman nan ya ishe ni. Jira kawai nake yanzu ni dan amfanin nan ya fito, in na kai na sayar, Wallahi zan nemi wani ɗan abin yi ne wanda ya fi kawai ko tumatir ne in kasa in ke saidawa kawai ni noman nan haba. Haba.
Wai kai ba ga yadda nake ba yau? Ba ga jikina gaba ɗaya ba alaman wani karsashi a jikina ba.
Na gani.
Hawa, ai ni na gaya maka damuna tana wucewa Allah binni zan tafi. Wallahi Allah binni zan tafi.
Ai muna nan. Kawai ka mun magana. Ka mun magana kawai.
Eh, za ka kai ma kenan.
Yo in ban je birni ba Ado ina kake so in je?
Wallahi Allah na gaya ma yanzu ka ga fa.
A'a. Kawai dan muna ƙauye shikenan mu ya kace a nan za mu ta ci gaba da zama?
Ka san dai babanmu ya rasu. Ga ƙanne, ga yayye kuma ga shi kana ga Binta aurenta ya kusa ta samu manemi.
Haka.
Kuma ka gani ne babba a gida.
Haka Samunu ko?
To ka gani?
Nakan ganta da Samunu.
Yi wallahi to kaga
Akwai ran da muka haɗu da shi nake Samunu kaifa.
dole a je a nemo yadda za a yi wallahi.
Yake ce min da gaske yake na to kaga mu da mutunci a ƙauyen nan. Wannan ƙauyen mu ne bai kamata ka yi wani abu wanda zai zama babu ba. Saboda haka Samunu kai dagi. Yawwa in da ka yi duk abin da zai ja maka mutunci a gari abin da ya fi kamata ka yi kenan.
Wallahi na gaya ma. Kuma kaga baba iya bakin ƙoƙarinta tana yi wajen mana addu'a da duk abin da ta ƙara mana ƙwarin gwiwa akan yadda za mu riƙe mutuncinmu tsakaninmu da 'yan uwanmu, tana cusa mana son junanmu tana yi wallahi.
Kai.
Kaga bai kamata a ce in bata kunya ba a bikin yarinyar nan.
Ka bari.
Shi yasa kawai ka gane nake son kawai a ce an yi komai yacce ya kamata.
Ai wato
Garan garan.
A'a a'a.
Manya ba.
Jarumi jarumi kaga al'angon Salma.
Kai.
A gatan Salma mutumi na mai sharewa Salma kuka.
Gaskiya Ado. Wallahi kana matuƙar fasa mun kai da wannan kirarin. Dan baka san me ba. Wallahi na dan je kwanciya wani sa'in kirarin ka kawai nake tunawa. Allah ba na gama tunani yarinya na kawai da tuna kirarin ka kawai shikenan zai dan ajiya bacci.
Kai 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 kai.
Ado
A'a.
Ali, ni dai fata na kawai Ubangijin Allah ya nuna mana ranar aurenku da Salma. Ka san farin cikin da zan yi? Dandalamin ƙasa sai na zuba ruwa na sha. Duk durutun farin ciki.
Kai. Illallah.
Allah Ali.
Kai. Aiko ni kuwa abin da zan yi sai na yi azumi. Saboda tsabar murna Allah ya nuna mana ranar da muke so, ran da abokinmu zai shiga farin ciki zai cire yarinyar nan da kangin wahala.
Gaskiya ne.
Wallahi azumi zan yi ta musamman.
Allah amin.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Allah gwada mana wannan rana.
Amin
Gaskiya ne.
Amma gaskiya na gode da irin wannan gudunmawa da shawarin da kuke bani.
ya Allah.
Sai dai kash. Abu ɗaya ne wanda yake ɗaga min hankali a kowane lokaci. Idan na yi tunanin Salma irin cikin tsananin da take ciki a gidansu ba ta samun farin ciki da walwalan da ya dace. A koda yaushe sai yasa nake burin Allah ya haɗa zaman mu da ita hankali na aure. Mayar mata farin cikin da ta rasa shi tun a baya can.
Haka ne.
Gaskiya ne. Ni ba ma wannan ba. Ni yadda ko Malam Mani ya sa dukiyar baiwar Allah nan a gaba. Yake ta haƙa dukiyar nan ba. Ko tausayi ba imani babu wani tunanin cewa amana aka barka. Yarinyar nan marainiya ce babu wannan lissafin a ciki.
To ba wannan ba ma. A gidansu ba ita ne take samun farin ciki. Kaga wannan yaron Garbati ya takura yarinyar. Babu inda take samun sauƙi sai a gurin Saratu. A gurin Saratu take dan samun farin ciki, hankali take dan kwanciya. Da ba don wannan baiwar Allah a gidan ba, da ba san wani irin hali ta shiga ba wallahi. Maraicinta na san sai ya faka.
Da gaske ne Ado, tabbas.
Wallahi maraicinta sai ya faka.
Wallahi Saratu ne kawai mai tausaya mata.
Wallahi.
Kuma baka san me ba ko? Wai a hakan fa a wannan zaluncin da yake shi ma wannan yaron yake mata uwarsa take mata wai hakan yake son ya haɗa ta da wannan Garbati.
Garbati. Kai! Ina Allah dai ya sauke. Ai insha Allah hakansa ba za cimma ruwa ba.
Amin. Amin insha Allah.
Ina?
In na darajar Allah.
Allah da ya kiyaye.
Amin.
Allah ya sauka.
Amin. Ka san mene? Mutumin ka na muke ta in tafiya birni. Amma fa ni baran bari a tafi sai an yi auren nan.
Ai da babu wanda ya isa ya motsa a garin nan wallahi ba tare da an sha biki ba.
A na sani. Ai ni gaskiya
To za a yi biki ba kuɗi ne. So muke mu je mu nemo kuɗin da za a zo a yi bikin. So ka san bikin ka ta musamman ce fa a ƙauyen nan fa.
irin gajiya da noma ya Ado. Ado gajiya.
Kai ni fa dole in yi tambaya.
Bikin ka na musamman ne a ƙauyen nan, kai ka riga da ka sani. Eh.
Sabila da kun ga yaya na fa jarumi ne a noma amma na ga bana wallahi ya ɗan yi lokaci.
Kai kuma jarumi a so ba? Jarumi a so.
Jarumi a so.
Lalle kam. Salma! Salma! To, shafaffiya da mai. Wato hakkin samu lokacin yin bacci ko?
Ga ruwa nan biki ebo ba, ga wanke wanke nan tumuli guda yana jiran ki, ga wanki. Ballantana ma a zo magana abinci ko? Ɗauka, maza.
A wani ma ga wanki na nan. A wanke mu.
Ɗauka.
Haba mama, dan Allah dan Annabi.
Da, rufe baki.
Salamu alaikum. Yaya?
Baka fita ba ne?
Wallahi na ɗakin Sani ne kawai ɗan hutawa kawai bacci ma ɗauke.
Kana jin daɗi ko?
Na jin daɗi kuwa. Ni kan yaya bana za ka yi noma kuwa? Ina ga yadda kake da ɗan jarumtar nan mana kwanan kan ka ɗan lafke ne.
Ali kenan. In ban da kai ana ta magana abin da za a ci ne ko kuma abin da za a binne a ƙasa. Bari mu dai mu yi fama da abin da za mu ci.
Gaskiya abin sai addu'a ne kawai.
Wallahi abubuwa ya zama wani iri, ya zama wani abu daban.
Ni kan yaya ga san menene? Wallahi ina matuƙar tausaya wa Salma a irin halin da take ciki wallahi.
Ali kenan. Na fi ka tausaya wa Salma. Da ni mai ƙarfi ne, da wallahi da ƙarfi zan ƙwace Salma a hannun Malam Mani. Kai dai abin ya fi ƙarfi na ne kawai.
Gaskiya ni na jima ban ga juyayyen mutum irin Malam Manin nan ba. Gashi kuma duk garin nan kowa tsoronsa yake yi.
Kai dai bari kawai, sai dai addu'a.
Gaskiya ya gasa menene? Da ina da ƙarfi. Wallahi da na ɗauke Salma kwata-kwata muka bar garin nan da ita.
Ali kenan. Akwai yaranta da tare da kai. In ban da kai da ka ɗauke ta, ai gara ka fito neman aurenta. Kaga in ka aure ta, duk wani hidima da hidindimu ya koma wuyanka, babu wani wanda ya isa zo ya ci zarafinta tana gidanka.
Wannan haka ne yaya. To amma abin da za ka duba, kana ganin kullum kawai muna zaune. Sai dai in shekara ne kawai a ɗan yi noma. Ba wani sana'a ake yi ba.
Haka ne Ali. Na zauna na yi ta wannan nazari, na yi ta wannan tunani. Gaskiya iya dai abin da za mu yi dai kawai sai dai addu'a. Kuma kaga ɗan filinmu da mahaifinmu ya bar mana, wancan babban filin, su mai anguwa sun cinye filin. Da sun bar mana shi ne da ko shi za mu sayar iya nawa in ɗauka in baka ka ja jari da shi. Kai dai kawai mu ci gaba da addu'a.
Na gode yaya. Sakamakon irin kulawan da kake bani. A duk lokacin da nake cikin damuwa, kai ne kawai mai sanya ni farin ciki. Na gode sosai.
Kar ka damu. Wannan dama shine alƙawarin da na ɗauka wa mahaifinmu. Kuma in Allah da ina ganin ba zan gaza ba.
Allah ji kan babar rahama.
Amin amin. To, ga wannan ka karɓa, 200 ne. Ka je ka mana cefane na ₦100, kuma na san yau aljihun kan nan ba sisi.
Wallahi tallahi.
To sai ka sa 100 a aljihun.
To na gode.
To shi ke.
Bari in je samun wannan.
To sai ka dawo. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Allah ka ba mu mafita wannan rayuwa.
Abokina, wallahi ba ku san me ba. A koda yaushe ina matuƙar tausayawa Salma a irin halin da take ciki.
Wato ko? Ni tun da nake a rayuwana ban taɓa ganin mutum mara imani, mara tsoron Allah irin Malam Mani ba. Kwata-kwata abin da yake babu imani a ciki. Haba. Haba.
A'a to ina faɗa muku abin da Malam Mani yake aikatawa a garin nan.
Babu imani a ciki balle tausayi. Ka duba fa, tun bayan rasuwar mahaifan yarinyar aka ɗau amanar ta aka bashi, amma ya ci amana. Sai gallaza yake yarinyar nan, ya hau kan dukiyar ta ya kane kane. Abin ni har mamaki yake ba. Ko a zamanin Fir'auna ba irin wannan mulkin ba.
Ka bari kawai. Ai abin ba ki. A ka ga yar halak. Ana maganar ta sai ga ta. Salma.
Na ji a jikina.
Allah mutumina. Ko abu. Bayan na ka bata.
Ya me yake faruwa?
Ɗan wata, lafiya, me ke faruwa?
Yaya na ba komai, me ka gani?
Hawaye na gani a idonki.
Ba hawaye ba ne, abu ne ya faɗa ma ido shine nake gogewa.
Shikenan, mu je na raka ki samu ki ebo ruwan sabila da bani son wani abin da zai taɓa min ki. Ko da ku guda ne.
Na gode jarumina, shi yasa a koda yaushe nake alfahari da kai. Domin duk lokacin da na kasance cikin baƙin ciki, kai kake sani a cikin farin ciki. Allah ya bar mu tare.
Ƙanwata kenan, ba ki ga komai ba ma sai mun je zangon ƙarshe.
Allah ko? To na gode.
Ayya. Ah.
Hayya, zangon ƙarshe.
Na amshi soyayyarki za na badalta, ki amshi soyayyata gani zangon ƙarshe.
Na amshi soyayyarka, za na badalta ka amshi soyayyata, kada zangon ƙarshe.
Da ni da ke ne zuciya muke wa kallon kallo. Saki ma zo nan zan saka ki dama. Farin ciki na saka zuciyarki ne yan mata. Tunda so ƙauna zo cikin ka kama. Jani zambi ki a ko'ina a bar ƙaunata. Nasara zai zo min akwai alama. Ɗauki sani a ranki ba za na guje ba. Hidimar ki zan ririta ko zan yi adashe.
Da ni da kai mutuka raba, da ƴan uwana sun yaba. Zama da kai ba wata fargaba, ba ka ƴar tsarabar goruba. Taho ka zo in maka marhaba, komai ka ce in yi ba zan ki ba. Ni dai ka sani a ranka, shi ne burina, zan matilanka guda na zangon ƙarshe.
Na amshi soyayyarki za na badalta, ki amshi soyayyata gani zangon ƙarshe.
Na amshi soyayyarka, za na badalta ka amshi soyayyata, kada zangon ƙarshe.
Farin cikin ki ‘yan mata ai shi ne ra'ayina.
Kar ka bar ni na kuka ko zuwa wata rana.
Rashin jin muryarki baya bar ni na kwana.
Ka zama mini jigo ginshiƙin ra'ayina.
Ganki ga ki gidana ki zama cikon burina.
Addu'a ta a kullum ba zai wuce wata rana.
Na amshi soyayyarki kin ɗago matsayina.
Rike ni kar da ka bar ni ko a zangon ƙarshe.
Tun da nake ban taɓa noma da yayi yabanya yayi albarka a garin nan ba irin wannan karan.
Kamar kana zuciyata.
Allah?
Abokina, in ka ga shinkafa ta yi yabanya, ta yi kyau, Alhaji.
Eh. Na gani?
Ai wallahi ina da na zo ta gonan nan, na zo wucewa ta gonan nan, na zo na ɗan ratso haka, ban san ta haka ba.
Eh.
Wallahi Allah na gama na je na samu umma nake ce mata gashi gashi ga tace to in Allah yadda Allah zai albarka a gonar.
Allah sarki. Eh. Allah sarki, ai baka sani ba. Damunan bana Allah Ubangiji ya saukar da ni'ima.
Alhamdulillah da na tadda ku ana. Ina gaya muku ku ja kunnewa abokinku. Ya rabu da ‘yar wajena Salma domin na mata miji don yana wahalan banza. Yawwa, na riga na mata miji kuma kada in sake ganin shi a ƙofar gidana. Don aikin banza yake yi. Babu shi, babu Salma. Ku dai gaya mishi. Ku kuma ja masa kunne. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Mijin, mijin, tunanin me kake haka? Ya kamata ka gaya min me yake damun ka. Domin kwana biyun nan na fahimci cewa kana cikin damuwa da kuma tashin hankali. Ya kamata ka gaya mini me yake damun ka. Idan ina da wasu shawarin da zan baka sai in baka.
Haka ne matan yaya. Wallahi ko da yaushe in kika ga ina wani tunani ba ya wuce na Salma. Sabila irin halin da take ciki a cikin garin nan. Abin na matuƙar damuna sosai.
Kai dai, a tunanin wasu, a damuwan wasu kake shiga damuwa. Halin ku ɗaya da yayanka. Gaskiya ne, Salma abun a tausaya mata ne. Domin ta cancanci a tausaya mata. Kaga kuma shi Malam Mani kaf garin nan babu wanda yake tausayawa ko kuma irin yake jin tsoro a cikin garin nan face babanku. Kaga babanku kuma yanzu baya raye. Baya tsoron kowa, baya shakkan kowa a garin nan.
Haka ne. Wallahi ni baki san me ba. Da ina da hali aurenta ma kawai zan yi.
Tab, baka isa ba. Kana nufin kishiya da aka mini? Ai ko baka isa ba.
To in ban da ke, ai dama kin tsufa. Kuma dama ya kamata a ce kun yi biyu a gida. Sabila da inda taimaka miki.
Ka dai ji da shi. Allah Ubangiji ya dafa maka da wannan kyakkyawan niyya taka. Allah Ubangiji kuma ya ba mu mafita akan wannan lamari.
Amin matan yaya. Na gode matan yaya da irin wannan shawarar da kike bani. Amma fa ba shi zai hana miki kishiya ba.
Ka dai ji da shi. Ko da ta zo gidan nan, ka san dai ni ce babba.
To in ban da ke, ni ban ga abin tsoro a kishiya ba. Kuma ko da ta zo gidan nan, ke ce jara gaba.
Ba dole ba, tunda cikin ka ba komai dole ka ce ni ce jara gaba. Barin je kicin ɗauko maka abincinka.
Daman canza wajen hiran aka yi.
Gaskiya ne.
Ya gudu. Zan iya jure duk wani walakanci da zaka ba. Amma.
Amma ba zan jure wani wulakancin da za a iya Salma ba. Ka yi haƙuri.
Tabbas wuyanka ya kai yanka. Har dan ɗau hannu in hukunta ƴata ka riƙe hannun? Gabar yanzu aka fara. Ke kuma munafuka wuce gidan ga nan tahowa. Salma! Ke Salma! Zo nan. Iska! Sai tare ni a waje ya ce ba zan hukunta ki ba ko? Ni yau ko ni ko ke har ni ne dan hukunta ki wani ɗan iska a waje wai ni yake hanawa.
Baba, yau kai ma rashin kunya ta biyo ta kakkace.
Wai wannan ɗan iska Ali, wannan ɗan iska Ali wai yana cewa ba wanda ya isa ya taɓa wannan ɗan har ni dan hukunta.
Ali ne yake faɗa haka?
Ƙwarai.
To na rantse da tsarkin mulkin Allah yau a garin nan ko ni ko shi.
A'a, Garbati ban sa ka ba.
Wallahi ko ni ko shi.
Ko ma ɗaki don ban sa ka ba, ba kuma zan samu ka ba. Ba wannan da ni yake yi. Wannan faɗan nawa ne zauna abinka. Ke kuma zan dawo in tarar da ke. Ina ni kika sa aka wulaƙanta zan dawo.
Alhamdulillahi, dukan godiya tabbata ga Ubangiji. Abin da yasa na kira ki na zaunar da ke da kai ma, ke ina so ki gane rayuwa ba ta da tabbas. Yau kai ne gobe wani. Kuma kin ga ke ƴa mace ne. Kada ki saka ta ki manta cewa gatan da na gwada miki tabbataccen lamari ne. Ba tabbas a rayuwa. Kamar yadda nake da yaƙinin tana iya yiwuwa in haife ki in riga ki, tana iya yiwuwa ki riga ni. Ki riƙe wannan ya zamo aya a gare ki saboda gobe. Domin duk mutumin da ya bi duniya za ta kai ta baro shi. In ka bi duniya sannu a hankali to sai ku tafi tare ka mori rayuwa. Mai son ka ya so ka, mara son ka ya so ka daga baya bayan ya gama annamimanci domin ka. Rayuwa abin da tabbatar kenan. Yanzu maganar da nake gaya miki ba mamaki kamar kyaftu da bismillah tarihi ya nuna ba ni. Kin ga na barki. Ba ni so ki ce kai to da ga abin da baba yi mun. Ya zan yi na shiga uku. Kar ki zama mai nadama. Ga ƙanina nan. Kai kuma abin da nake so ka sani, yadda in baka nan zan yi maka, in kana nan zan yi maka. Ina ga ko da misali rayuwa ba tabbas a ce ba ni nan, to yarka ne Salma.
Gaskiya ne yaya.
Kada ka manta a duniya duk abin da ka yi da a maka.
Gaskiya ne yaya.
Kar ka sake ka zama mai kaito da na sani daga baya kullum akan kana tagumi saboda baka kyauta wa kanka ba. Duk abin da ka yi ma wani ka yi ma kanka ne, ba ma wancan wanda ka masa ba ne.
Gaskiya ne yaya.
Kai ne direban hankali namiji, ita mace ne kuma a matsayin ya take gare ka. Ina faɗan wannan magana wato yau da kullum ina magana, ina magana, ina magana, nazari ne da hangen nesa yasa nake gaya muku wannan saboda rayuwa. Tana yawa wata rana ce duka baku nan ni ne zan yi tunaninku ina hawaye kun banni.
Tana yiwuwa wata rana ku ku zo kuna hawaye na bar ku. To kai ne jagoran hankali. Shi yasa nake kira a gare ka, ka kula, ka riƙe kalaman nan.
Insha Allah.
Salma ‘yarka ce. Yanzu an waye gari ba gyatumanta.
Gaskiya ne.
Ba dabara ba ne, ba rashin dabara ba, kuma sauri ba, ba sai ba rayuwa. Lokaci. Babu abin da ake yin sa ba akan lokaci ba. So da ka kula, ke ma ki kula.
Insha
Kina jin wannan magana?
Allah.
Na ji baba. Abba. Baba, baka taɓa gaya min kalamai masu zafi irin waɗannan. A koda yaushe kakan kira ni ka min nasiha kullum, amma yau kalamanka sun min zafi baba. Ban san dalilin da ya sa kake faɗin irin waɗannan kalamai.
Kar ki damu. Rayuwa ne. Kina ji Salma? Ki yi haƙuri. Haka rayuwa take. Ko ba ni ga ƙanina. Balle ma ina nan. Kar ki damu, ki yi haƙuri. Ina jin jikina na ɗan wani canji ne kamar yadda na saba ji lokacin shan magani yayi. Ina maganin da na baki ajiye ma ɗakin kin nan?
Ina ɗaki.
To ɗauko min sha.
To.
Ki sauri.
To yaya? Insha Allah wannan alƙawari insha Allah ya dan riƙe amana na Salma. Kuma yaya ina da tabbaci yaya ko da ni ne bana raye za ka riƙe nawa. Kuma Allah da ni ma ya dan riƙe Salma tamkar yadda na haifa a ciki. Kuma insha Allah ba matsala tsakanina da wannan Allah yadda na kuma gode da wa'annan addu'o'i da kake mana yaya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Ubangijin Allah ya ƙara ma ƙarfin lafiya.
Kalma ɗaya ka daɗa riƙe ta. Abin da ka yi ma wani ka yi ma kanka.
Wannan gaskiya ne yaya.
Ba ka yi ma wanda ka yi domin sa ba ne.
Tabbas.
Alƙawarin Allah ne wannan. Duk abin da ka yi ƙyas sannu hankali sai ka ga sakamako. Ka kula ka riƙe gaskiya.
Gaskiya ne yaya. Gaskiya ne yaya.
Ka kiyaye abin da za a ce kai to da na sani.
Ba komai yaya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Ba damuwa. Ka je.
Allah ya ƙara ma lafiya yaya.
Amin.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Alaikum salam.
Ke dai ba kya gajiya da aiki.
Wallahi ka dawo. San da dawowa. Ga shi da ina son yi magana da kai amma bari in karasa ɗan sharan nan.
Yawa ƙarasa. Ke dai ba kya gajiya da
San da zuwa. Ya dawo.
Lafiya ƙalau gida. Ke kaɗai ne a gidan ne?
Ni kaɗai ne, sun fita su Sani sun kwashe su sun yi waje.
Aikin kenan.
In gida dama ina so mu yi wata magana da kai.
To, ina jin ki.
Gaskiya akan maganan Ali ne. Kwana biyun nan na fahimci kamar yana cikin damuwa, yana cikin matsala.
Eh to, ni ma dai na fahimci haka don saboda gaskiya walwalan shi ya kasa.
To ko ya gaya maka wani abu ne?
Kai, bai dai gaya mun komai ba, but amma duk tsananin damuwarsa dai ba zai wuce akan Salma ba. Ya ƙwallafa rai akan yarinyar nan. Kuma tausaya mata da yake ni ban ga laifin shi ba. Don gaskiya Salma abun a tausaya mata ne. Wallahi.
To yanzu ya kake ga za a shawo kan al'amarin nan?
To, ni dai wannan abu dai na yi tunani, tunanina har yana nema ya ƙare. Na yi tunanin yau, na yi na gobe daban, na jibi daban. Ga shi uban riƙon nata, gaba ɗaya wani mutum ne shi a murɗe haka, ba gane abu yake ba. Ke dai kawai fatan da za mu yi kawai shine mu yi ta addu'a Ubangiji Allah ya ba mu mafita. Shi kuma Ali kyakkyawan nufin shi da yake akan yarinyar nan insha Allahu Allah dai ba zai bar shi haka ba. Insha Allahu za mu samu mafita.
Haka ne, Allah Ubangiji ya dafa mana.
Amin amin.
Amma kan gaskiya ta cancanci tausayawa.
Ina tausaya mata. Kin gama abincin?
Allah ya kyauta.
Na gama, saura kaɗan ne dama.
Aikin kenan. San ba jure yunwa nake ba, ga rana idan Allah ta shi.
Kai dai mai gida.
Duba abincin nan, in dai yayi koya ne ki kawo mun dan kalmala shi.
To ka kwantar da hankalinka, yanzu zan je in kawo maka kuwa.
Ta ina zan kwantar da hankali na? Ban ci abinci. Tashi da Allah, kin fiye wasa wallahi, ba na wasa da abinci.
Bari je in kawo maka.
Amin amin. Ai yafi ai. Ha. Kai. Allah ka ba mu mafita.
Isasshiya. ‘Yar sarauta. Salma! Salma! Salma!
Na'am Umma. Na'am.
Wato ki ma ebo ruwan ba.
A Umma, dama sallah nake yi dan zo na.
Da an yi magana sai ki ce sallah, sai ki ce sallah, mu ba ma sallan ne? Ɗauka maza, wuce maza.
Ƙanwata, ki haƙuri. Na san na jawo miki, na san Baffa zai jawo zai miki cin mutunci ko duka ko nuna. Kuma na san laifina ne. Amma ina neman afuwa gare ki.
Ba komai jarumina. Ai duka da walaƙanci sun zama jinin jikina. In dai a gidanmu ne kullum da shi nake tashi. Kar ka damu in dai don wannan ne, baka da matsala.
Godiya nake yi.
Gaskiya ne masoya. Wato ko kuna matuƙar burge ni a garin nan. Allah abokina, soyayyar ku tana matuƙar burge ni, tana ban sha'awa sosai. Dole in taya ku da addu'a, Ubangijin Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Allah Allah nake koyi ranar nan yayi. Jarumi. Jaruma.
Ranar Allah ya kai mu tare da naka.
To,
Ya kamata tunda kuna abokanai a ce a yi auren tare.
gaskiya to mu din ne kin sani gona ya riƙe mu, kin ga kuma babu.
To, sarkin noma. Mu je ko? Kar wani ɗan gidanku ya leƙo ya gani.
Eh to kuma gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
To, abokina, ina ga barin tsaya daga nan kawai.
Yeah.
Saboda ka san mutumin zai iya zuwa bai. Ko ba ka ba?
Hakan ni kan idan ya zo ka ce masa gaskiya
A'a, kukan dama na san ai sai kun biyo ni.
na raga. Shi ke. Sai mun biyo.
Jarumi, jarumi. Allah ya kiyaye.
Ah, salamu alaikum. Abokina, yau kai kaɗai ne a majalisar tamu haka?
Adoya.
Ina mutumin namu ne?
Wallahi ni kaɗai ne yanzu nan muka gangaro da shi daga gida. Sun gangara da shi da kanwar saraki nemo ruwa ai.
Ayya, ayya, kai, masoya kenan. Allah dai ba Ali yadda zai yi ya samu ya ciro wannan yarinyar daga cikin wannan bakar hukuma da take ciki na azaba a wannan gidan nasu.
Amu, amu.
Kai, na tausayawa yarinyar nan wallahi.
Ai haka shine kawai mafita. Haka shine kawai mafita na gaya ma.
Wallahi Allah, Allah ya nuna mana ranar nan.
So